Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri namu mai farin jini, wato Zantuttukan Dare, tare da zakanyar ku Mufi. A koda yaushe cikin wannan shiri muna kawo muku labarurruka daban-daban na nishaɗi, na tausayi, almara da dai sauransu. Kun san idan aka ce Zantuttukan Dare, na san wasunku da dama sun manta yanayin da a zo a kawo labarai, tatsuniya, a ta yi mana, a ta yi mana. So yanzu duk abubuwan nan sun kau, babu, zamani duk ya kau mana da shi. To wannan shirin shi zai dinga dawo muku da irin wa'annan abubuwan na baya yanda za ku ilmantu, ku tuna cewa komai suna nan, babu inda suka je. To me ya kamata ku yi? Ku danna mana subscribe, ku yi subscribing, ku danna like, ku yi sharing, ku yi commenting, sannan ku danna ƙararrawa yayin da duk muka ɗaɗɗaura shirye-shiryenmu da tatsuniyoyinmu, duk za ku gani a wannan channel ɗin. Kar ku manta ku yi mana commenting yadda za mu ji ra'ayinku akan wannan zantuttuka da muke yi, wato na dare. A yau ina da labarin da zan bayar, ko in ce zantuttukan da za mu yi, ko in ce tatsuniyar da za mu yi, shine akan yarinya da ƙawayenta. Idan kun shirya ku ce min mun shirya, ku zauna ku rangaɗe, ku sa komai da komai da kuke buƙata domin ku saurari wannan labari tare da ni taku Mufi. So idan na ce ga ta nan ga ta nan ku, me ya kamata ku yi? In dai ina da mutanen da suke sauraron labarai a da, ya kamata ku ce min ta zo mu ji ta. So idan kun shirya zan ce ga ta nan ga ta nan ku. Wata ce dai, wata ce dai. Za su tafi wasan kalangu wani gari mai suna Ɗahira. Da ita da ƙawayenta. Sai ta je wajen ummanta ta ce da ita, ta bata zaninta za su je wasa. Sai ummar tata ta ce ba za ta bata ba, sai ta samo mata ‘ya'yan ɓaure. Kun san ‘ya'yan ɓaure? ‘Ya'yan ɓaure da ɗan bala'in zaƙi suke. So mamanta ta ce ba za ta bata ba sai ta samo mata wa'annan ‘ya'yan ɓauren. Sai na ji kamar ni ma a bani na ci. Shikenan sai ta tafi daji. Ta je gindin ɓaure ta ce da shi. To yanzu waƙa ce tsakanin yarinya da kuma ɓaure. Ina da muryar waƙar nan kuwa, ina so in rera muku yadda abin ya zo. So in ma yayi daɗi, in bai daɗi ba ku yi haƙuri. Kun san an jima ba a yi waƙa ba. So yarinya ta ce, "Ɓaure ɓaure wurin ka na zo." Sai ɓaure ya ce, "In baki me ka bani ɓaure ki kai wa wa, in kai wa inna ta baki me ta bani zani mu je wasan a ɗahira." Wannan waƙa tsakanin yarinya da bishiyar ɓaure kenan. Sai ɓaure da ɓaure ya ji abin da yarinya ta ce, sai shi ma ya ce ba zai bata ba, sai ta kawo masa kashin shanu. Ta zuba masa a matsayin taki. Daga nan sai ta tafi garke, ta je ta samu shanu, ta ce da shanu, to ga yadda ta kaya tsakanin yarinya da kuma shanu. "Shanu shanu wurinka na zo, in baki me ka bani kashi in kai wa wa, in kai wa ɓaure ya bani me ya bani ‘ya'ya in kai wa wa, in kai wa inna mu je wasan ɗahira." Wannan waƙa ce tsakanin shanu da kuma yarinya. Shikenan sai su ma shanu suka ce ba za mu baki ba sai kin samo mana ciyawan mu mu ci sannan mu baki kashi. Daga nan yarinya ta ƙara fita ta yi daji. Sai da ta je daji sai ga yadda ta kaya tsakaninta da daji da ita. Ta ce, "Kai daji gurinka na zo, in baki me ka bani ciyawa in kai wa wa, in kai wa shanu ya bani me ya bani kashi in kai wa wa, in kai wa ɓaure ya bani me ya bani ɓaure in kai wa wa, in kai wa inna ta bani me ta bani zani in je wasan ɗahira." Haka ta kaya tsakanin shanu da ciyawa da ɓaure da kuma yarinya. Sai daji ya ce to abinka da dajin Allah ba ruwansa, abu ba nashi ba. Ya ce to ga ciyawar nan ki ɗiba yadda kike so. Sai yarinyar nan ta ɗebi ciyawa ta kai wa shanu suka ci suka yi kashi, ta ɗibi iya ɗibanta ta kai wa ɓaure, ɓaure ya ji daɗi ya ce yawwa yanzu ki zauna ki ɗebi iya yadda kike so. Shi ma ya ba ta ‘ya'ya masu kyau. Ta ɗeba ta kai wa ummanta, ummanta ta ji daɗi ta ce yawwa ‘yar albarka na gode, ga zaninki nan ki ɗauka Ki dawo lafiya, Allah ya yi miki albarka. Ita kuma yarinya ta karɓa ta ɗaura suka tafi wasan ɗahira. Ƙuran ƙus kan ɓera, dama ƙarya na suburbuɗa muku, da ba don gizo ba da na yi muku wannan ƙarya. To kun ji labarin yarinya da mamanta da kuma ƙawayenta, inda za ta tafi wasa sai mamanta ta ce ba inda za ta je sai ta je ta samo mata ɓaure. Ta je gun ɓaure, ɓaure ya ce sai ta kawo mai kashi. Ta je gun kashi shanu, ta je gun kashi, kashi ya ce sai ta kawo mai kaza da kaza. Ta je gun shanu, shanu ma ya ce kaza, sai ya kawo mata ciyawa. Ƙarshe yarinyar nan ta je ta samo ciyawa ta kawo, ta bi ɗaya bayan ɗaya ta dinga kai musu. Daga ƙarshe ta samu abin da take so ta kai wa mamanta. Mamanta ita ma ta ɗau zani ta bata, ta ce gashi na, Allah ya kiyaye, su je su yi wasan su, Allah ya sa albarka, a dawo lafiya. To masu kallo da sauraro, me kuka koya a cikin wannan labari na yarinya da ƙawarta, ƙawayenta da mamanta da kuma ɓaure? Shin me kuka koya? Kada ku manta ku yi mana subscribing, ku yi liking, ku yi following, ku yi sharing, sannan ku yi commenting a ƙasan labarin nan mu ji menene kuka koya a cikin wannan labari na yarinya. Ku kasance tare da ni a wani makon inda zan kawo muku labarai masu zafi a cikin wannan shiri namu na Zantuttukan Dare tare da ni Mufi. Sai wani jikon.